Yace iskanu madkhulin biha, zaunar da matan da aka sake kuma madkhulin biha wanda an tare da ita har ka aure ta, bayan ka aure ta har ka tare da ita, ka sadu da ita, to ka ba ta wurin zama bayan ka sake ta, ilan qida'i iddatiha, har izuwa ga karewan iddanta, min talaqi, daga sakin da ka mata, muqtada, wannan abun hukuntawa ne. Wato duk matan da ka sake ta ka tare da ita, bayan ka tare da ita sai ka sake ta, kuma saki ba'ini, wato sakin da ba kome, kamar saki uku ko kuma sakin da aka yi hul'i, to wannan ka ba ta wannan wurin zaman ko da ba ta da ciki har zuwa lokacin da za ta haifu, suka ce an hukunta wannan. Wato muqtada shine abun hukuntawa, shine abun nema wanda alkali zai hukunci da shi. Mutum ya saki matarsa saki uku, sakin da kaga babu kome kenan, shine muke magana a nan. Zamu zo kan wanda kuma akwai kome. To shin zai bata wurin zama ko bai zai bata ba? Shine wasu malamai suka ce zai bata wurin zama ko da bata da ciki, zai bata wurin zama, amma babu ciyarwa har ta gama iddanta, har ta gama iddanta. To dalilin su a nan wanda suka ce za a bata wurin zama ko da saki uku aka mata, shine faɗin Allah ta'ala fi suratu talaqi, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, ku zaunar da mata da kuka sake a inda kuka zauna gurgudun ikonku. Saboda haka in ka sake ta tana gidan ka batta har sai ta gama idda, har sai ta gama idda. To wannan sun kafa dalili da wannan, wanda kuma shine hujjan Malikiya akan wannan. To amma akwai wani hadisi wanda zahirin sa yake nuna ba haka ba ne. Hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, hadisin Fatimatu bintu Qais wanda mijinta ya mata saki uku. Hadisi yana cewa matan da aka sake saki uku laysa laha sukuna wala nafaqa, ba za a bata wurin zama ba kuma ba za a ciyar da ita ba. To in tana da ciki fa, sai ce wa zatu hamlin zidatil infaqa liwab'iha wal kiswata ittifaqa. Wa zatu hamlin, ma'abociyan ciki, zidatil infaqa, an ƙara ciyarwa ita kuma. Wato in mai ciki ne a bata wurin zama kuma a dinga ciyar da ita, liwad'iha, hatta sauke cikin nata, wal kiswata, da tufafi, ittifaqa, da ittifaqin da haduwan malamai. Wato in ka saki mace kuma tana da ciki, kai zaka bata wurin zama, sannan ka dinga bata abinci da sutura har ta haifu, har ta haifu. Me yasa? Saboda dalilin ɗan. Dalilin ɗan ne, ba don yanzu idan aka ce bata cin abinci, don Allah ɗan zai rayu? Ƙarshen ta ɗan da ke cikin ta zai mutu. Idan ba ta da wurin zama, tana yawo a jeji, za ta kwana ko a hanya, dole zai shafi wannan ɗan. Sai aka ce to ka bata. Shi yasa zo a suratu talaqi, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Idan matan da kuka sake masu ciki ne, to ku ci gaba da ciyar da su har sai sun sauke cikin su, ku ci gaba da tufatar da su har sai sun haifu. Saboda don cikin ne wato aka abin nan aka ce ka ciyar din don cikin ne. To saboda haka shi mace abin nan ɗa dama na namiji ne ba na mace ba ne. To tunda ɗanka ne dole ɗawainiyansa ya hau kanka. Inda ma za a ce tana shayar maka da ɗanka fi sabilillahi, sai zama ba ta da abinci, dole ka bata. In ba ka ba za a samu nono ne? Ba za a samu ba. Dole ka mata tufafi. Shi yasa Allah ta'ala ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka haifa wa ɗan, to dole ya dinga ciyar da uwar ƴaƴan ko da ya rabu da ita. Saboda haka dole ne ya dinga jin tausayinta, ya dole ya dinga bata tufafi, sutura wanda za ta ɗaura, saboda ciyar da, saboda shayar da yaron da take. Amma in daidaitawa aka yi cewa za ka dinga biyan 50,000 duk wata, to kaga a cikin ne za ta yi duk wayannan abubuwa ɗin a ciki za a dinga yi. To kenan wannan sai dai idan ɗauke maka aka yi. To mu kuma galibi al'adar mu ciyarwan ana ɗaukewa ko? Yanzu in ka saki mace ta bar gidanka tana gidansu, ba za a ce ka dinga kawo abinci ba. Yawanci al'adance sai ka ga da tufafi da waye, sai dai an haifu ne to za ka yi kayan suna, kuma za ka dinga sayan pampers, za ka ɗau ɗawainiyan yaro. To afuwa aka yi, al'ada ta mana afuwa, sai muka tafi a haka cewa ba sai an ce ka kawo buhun shinkafa kai, sai dai ka ɗan dinga kyautatawa gwargwadon abun da za ka iya. Amma an haifi yaro kuma al'adar mu ana ɗaukan ɗawainiyan yaro da cinsa da shansa da ɗan madaransa, Da abun nan, sai dai shi ma ba a cika yankawa cewa lalle duk wata ka kawo kaza ba, in ba abun ya zama rikici ba. Kai da kanka ne in ka ga dama ka dinga turawa. In ko baka da shi, sai ka ga surkinka ya ɗauki wannan ɗawainiyan kuma bai damu ba, saboda ya san baka da shi ne, shi yasa baka yi ba. Sai ce wa malaha in mata hamlun min baqa wastasni sukuna in yamud man tallaqa. Wa malaha min baqa, wa malaha ba ta da min baqa wanzuwan ciyarwa, ita mace mai ciki din ba ta da wani kuma abun da ya rage wanda za a dinga ciyar da ita, a tufatar da ita, in mata hamlun, in cikin ya mutu, cikin sai ya mutu a cikin cikinta, to shikenan ciyarwa ya dakata, wurin zama ma ya ƙare, saboda dama don cikin ne, to ya mutu. To tun da ya mutu shikenan, yanzu sai ta yi fama da kanta. Wastasni, ka toge sukuna, wurin zama, za a bata wurin zama in ya man ɗallaka, idan wanda ya saki mace ya mutu, to za a bata wurin zama, amma ba za a bata abinci ba, don abincin yanzu ya zama na gado gaba ɗayansu da ita da sauran waɗanda za su gada, idan saki ne raja'i, sakin da za a iya komi.